أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله، ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله، ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم، وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو، سبحانه عما يشركون. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره، ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu fassara aya ta 93 ta Suratun Nisa'i insha Allahu ta'ala. Wannan aya tana karantar da mu haɗarin kisan musulmi da gangan. Qala Allahu ta'ala:
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah maɗaukaki ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, kuma wanda ya kashe mumini yana mai ganganci, ba a halin kuskure ba, da gangan mutum ya kashe mumini, fa jaza'uhu jahannam, sakamakonsa ita ce wuta jahannama, khalidan fiha, yana mai dawwama a cikinta, wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah yana fushi da shi, wa la'anahu, kuma Allah ya la'ance shi, wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya masa tattalin wata azabar kuma mai girma. Wannan aya tana cikin dalilai waɗanda suke nuna mana cewa kisan musulmi abu ne mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya tana cikin mafi girman dalilai waɗanda suke nuna cewa kisan musulmi da gangan ba a halin kuskure ba al'amari ne wanda yake da girma a wajen Allah Maɗaukaki. Babu wata aya baki ɗaya littafin Alkur'ani wacce ta zo da tsanantawa kamar wannan aya. Inda za ka binciki ayoyin Alkur'ani gaba ɗaya, ka tattaro ayoyin da Allah Maɗaukaki ya tsananta al'amari, za ka taras da cewa babu ayan da Allah Maɗaukaki ya tsananta nuna ƙiyayyarsa da nuna ƙyamatarsa akan wani aiki fiye da wannan aya ta 93 ta Suratun Nisa'i. Don haka malamai suke cewa da dai ita ce kaɗai hujja wacce Allah Maɗaukaki ya saukar ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan hukuncin kisan musulmi da gangan, da dai a ce ita ce kaɗai hujja da ta sauko a cikin Alkur'ani, wallahi da ita kaɗai ta ishi mai hankali ya gane kisan musulmi ba ƙaramin al'amari ba ne. Saboda abubuwan da ayan ta kunsa suna da yawa. Abubuwan suna suranta maka girman wannan aiki da mutum ya aikata. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, na ɗaya fajaza'uhu jahannam, na biyu khalidan fiha, na uku wa ghadiba Allahu alaihi, na huɗu wa la'anahu, na biyar wa a'adda lahu azaban azima. Wallahi da dai ita ce kadai hujja da take nuna cewa kisan musulmi haramun ne, wallahi da ta ishe mu mu gane cewa kisan musulmi ba abu ne da za mu tunkare shi da garaje ba. Nas'alullah salamata wal afiya. Mun yi bayanin dalilai baya ga wannan aya waɗanda suke nuna cewa kisan musulmi yana da girma a wajen Allah Maɗaukaki a karatun Fathul Majid. Saboda Muhammad bin Abdul Wahab ya yi magana musamman akan wannan aya a littafinsa Kitabu Tauhid. Daga cikin waɗannan dalilai waɗanda suke nuna kisan musulmi yana da girma, akwai labarin ma da Sa'id ibn Jubairin ya bayar. Sa'id ibn Jubairin almajirin Abdullahi bin Abbas, yana daga cikin mafi girman tabi'ai. Yana cewa ayatun ikhtalafa fiha ahlul Kufa, mutanen Kufa sun samu saɓani game da wata aya, wato ita ce wannan aya ta 93 ta Suratul Nisa'i. Malaman Kufa a ƙasar Iraq a wancan zamani, Kufa tana daga cikin mafi girman birane na musulunci waɗanda ake iya samun malamai. Malaman garin sun yi saɓani game da wannan aya ta 93 ta Suratul Nisa'i. Sa'id ibn Jubairin ya ce farahaltu fiha ila ibn Abbas, saboda haka na hau abin hawa na yi takakka har zuwa ga Abdullahi bin Abbas, saboda mun sani in ana neman masanin Alkur'ani Daga cikin sahabban manzon Allah, to babu shakka Abdullahi dan Abbas shine mutum na farko. Don haka na tafi ga Abdullahi bin Abbas, fasa'altuhu anha, na masa tambaya game da wannan aya ta suratul Nisa'i. Shin wannan aya abin nan da take magana akai yana nan har yanzu, ko kuwa ayan Allah maɗaukaki ya saukar da ita ne ga Annabi Muhammad a farkon al'amari, daga baya an goge ta? Abdullahi bin Abbas ya ce masa Sa'id ibn Jubair, nazalat hazihi al-aya, kaga wannan aya ta sauko ga Annabi Muhammad, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam, hiya akhiru ma nazala wa ma nasakhaha shay'un. Ita ce ma aya ta ƙarshe da ta sauko daga Alkur'ani, daga ita ba a saukar da wata aya ba. Wato kamar ishara ce da Allah yake ma musulmai, ayar ƙarshe wacce za a saukar muku a cikin Alkur'ani tana maganan hukuncin kashe musulmi da gangan. Ayar ƙarshe da za ta sauko ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullahi bin Abbas ya ce hiya akhiru ma nazala, ita ce ayar ƙarshe ma da ta sauko ga Annabi Muhammad. In ana magana akan cewa an goge ta ne, to ai babu wata ayan da ta sauko a bayanta. Ka duba Sahihul Bukhari, kitabu tafsirul Qur'an, tafsir suratul Nisa'i, hadisi na 4314. Akwai riwayar wannan labari na Sa'id ibn Jubair da al-Imam Ahmad ya ruwaito da al-Imam Nasa'i. Bayanin Abdullah bin Abbas bai ce ita ce ta ƙarshe ba, sai ya ce laqad nazalat fi akhiri ma nazala. Wannan aya tana cikin ayoyi na ƙarshe waɗanda suka sauko. Wato kamar Abdullah bin Abbas yana nuna cewa ayoyi na ƙarshe da suka sauko ga manzon Allah, idan za a tattara su wuri guda, za a taras da wannan aya ta 93 ta suratul Nisa'i. Shi yasa al-Imam Suyuti a littafinsa Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, littafin da ya rubuta saboda bayanin ilimin Alqur'ani, a mujalladi na farko shafi na 114, ya kawo waɗannan bayanai saboda ya nuna cewa wannan aya tana daga cikin ayoyin da ake cewa ita ce na ƙarshen sauka ga Annabi Muhammad, wato ma'arifatu akhiri ma nazala ala rasulillah. In kana so ka san ayar ƙarshe da ta sauko ga manzon Allah daga cikin ayoyin Alƙur'ani, wannan aya tana cikin waɗannan ayoyi, domin an samu bayani daban-daban. Wannan babu shakka bayaninta yana da inganci. Hadisin yana Sahihul Bukhari, Musnadul Imami Ahmad, Sunanun Nasa'i wa gairiha. Abdullahi bin Abbas yana cewa hiya akhiru ma nazala, ita ce ma ayar ƙarshe da ta sauko. To kama ɗauka ba ita ce ta ƙarshen ba, amma tana cikin ayoyi na ƙarshe da suka sauka ga Annabi Muhammad. Maganar Abdullahi bin Abbas, ma nasakhaha shay'un, babu wata aya da ta sauko daga baya ta goge hukuncinta. Don haka ka ɗauki wannan aya ka tabbata Allah ya saukar da ita cikin ayoyi na ƙarshe da ya saukar a Alƙur'ani. Me yake karantar da kai? Yana karantar da kai cewa daga cikin saƙonnin Allah zuwa gare ku, ku masoyan Annabi Muhammad, saƙo na ƙarshe daga Allah gare ku shine ku yi hattarin zubar da jinin juna. Saƙon ƙarshe na Allah zuwa gare ku shine ku yi hattara, domin kuwa zubar da jinin musulmi ba ƙaramin al'amari ba ne a wajen Allah. Don haka yasa aka saka ayan a ƙarshe bayan manzon Allah ya tafi. Allah ya san abin da zai auku a bayansa, ya san rayuwar da musulmai za su auka ma. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da gargaɗi da ishara da jan hankali ga mai hankali. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. La hawla wala quwwata illa billah. Daga cikin waɗannan dalilai akwai labarin Salim bin Abil Ja'di. Salim bin Abil Ja'di ya ba da labarin Abdullahi bin Abbas yana cewa atahu rajulun, ga wani mutum ya zo ga Abdullahi bin Abbas.
Ya Aba Abbasin, ya kai baban Abbas, a ra'aita rajulan qatala mu'minan muta'ammidan, ma jaza'uhu? Mutum ne ya kashe wani musulmi da gangan mumini, gaya min sakamakonsa. Fakala, sai ya ce jaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi. Kala, sai mutumin ya ce a ra'aita in taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada? Baka ganin daga baya zai iya tuba, ya yi imani, ya yi aikin ƙwarai, ya kama shiriyar Allah, ya zama mutumin kirki? Abdullahi bin Abbas ya ce wa anna lahu tauba, ta ina zai samu tuban? Subhanallah. Wa anna lahu tauba, ta ina zai samu damar tuba din? Sakilatka ummuka, yake cewa mahaifiyarka ta yi rashinka, wato kamar kana da ƙarancin hankali. Bari baka misali da hadisin manzon Allah. Ya ji'u yawmal qiyamati, wannan mutumin zai taho a kiyama, akhizan bi ra'sihi, yana riƙe da kansa a hannu guda, wa audajuhu tashhabu daman, ga jijiyar wuyarsa tana zubar da jini, hatta ya kifa inda al'arshi, sai ya tsaya wajen al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yaqulu, zai ce ya rabbi, ya Allah, sal haza, ka tambaye wannan mutumin, fi maqatalani, don me ya kashe ni? Wato kenan akwai hisabi a tsakanin bayi a ranar tashin kiyama. Duba al-musannaf na Ibnu Abi Shayba, kitabud diyat, man qala laysa liqatilil mu'min tauba. Wannan yana silsilatu sahiha, hadisi na 2697. Akwai riwayar Nafi'u bin Jubair bin Mut'im an Ibn Abbas annahu sa'alahu sa'ilun, wani mai tambaya ya masa tambaya, ya Abal Abbasi, hal lil qatil min tauba? Wanda ya kashe musulmi da gangan yana da ƙofar tuba? Faqala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya ce, kal mu'jab min sha'nihi, kamar yana mamakin ma hankalin wannan mutum, ya ce ma ta kudu, me ka faɗa ne? Ya Abal Abbasi, hal lil qatil min tauba? Wanda ya kashe musulmi da gangan yana da damar tuba? Faqala lahu, ma za ta kulu, me ka faɗa ne? Ban ji ba, sake. Marratayn aw salasan, sau uku sai da ya faɗa, sai ya ce anna lahu tauba, ta ina zai samu tuban? Sami'tu nabiyakum, na ji annabinku Muhammad yaqul, na ji annabinku sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya'til maqtul muta'alliqan ra'suhu bi ihda yadayhi, wanda aka kashe zai taho yana riƙe da kansa da hannunsa guda, mutalabbiban qatilahu bi yadihi al-ukhra, ya ci kwalan wanda ya kashe shi kuma da ɗaya hannun, ya riƙe wuyan wanda ya kashe shi da ɗaya hannunsa, ɗaya hannun kuma ga kansa yana riƙe da shi, wato idan filla kan yayi kenan. Tashjubu audajuhu daman, jijiyan wuyansa sun mulke da jini, hatta ya atiya bihi al'arshi, sai ya taho ga al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yaqulu al-maqtul li rabbil alamin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka kashe zai tambayi Allah, haza qatalani, wannan mutumin shi ya kashe ni. Fa yaqulu Allah lil qatil, sai Allah ya ce ma wanda yayi kisan, ta ista, ka taɓe. Allah zai ce wane ka taɓe, wa yuzhabu bihi ila nar. Iyakan abin da Allah zai gaya masa kenan. Manzon Allah ya ce za a kama shi a yi majejewa da shi zuwa wutar jahannama. Ta'ist, wannan hadisi yana Sahihu Targhib, hadisi na 2447. Sannan akwai hadisin al-Imam an-Nasa'i, riwayar Buraida, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqatlu mu'minin a'zamu inda Allah min zawali dunya wa ma fiha. Manzon Allah ya ce lallai kisan mumini girmansa a wajen Allah ya fi girman gushewar duniya wa ma fiha, da abin da ke cikin duniya din. A kashe mumini guda ɗaya a wajen Allah, girman al'amarin ya fi girman gushewar duniya da abin da ke cikinta. Riwayar al-Imam Nasa'i, hadisin Buraida. Akwai riwayar Ibn Majah, hadisin Al-Bara bin Azib, qatlul mu'min a'zamu inda Allah min zawalid dunya. Kashe mumini girmansa a wajen Allah ya fi gushewar duniya. Akwai hadisin Abdullah bin Amrin, yana cikin Sunanun Nasa'i, la zawalud duniya Manzon Allah ya ce lalle gushewar duniya ahwanu ya fi sauƙi inda Allah a wajen Allah min qatl mu'minin bi ghairi haqqin, kashe mumini ba tare da wani haƙƙi ba. Wannan hadisi yana Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Sunan Tirmizi. Don haka kaga kenan kisan musulmi ba abu ne mai sauƙi ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Girmansa, in ji manzon Allah, ya fi gushewar duniya, saboda darajar mumini ta fi darajar duniya da abin da ke cikinta a wajen Allah Maɗaukaki. Mumini guda, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakokin nan waɗanda kan sa a kashe musulmi, manzon Allah bai bar duniya ba sai da yi bayanin su. A hadisin Sayyidina Usman, la yahillu qatlu imri'in muslimin illa bi ihda salasin: kufrun ba'da imanin, wa zinan ba'da ihsanin, wa qatlu nafsin bi ghairi haqqin. Hadisin al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad, al-Imam Tirmidhi, Ibn Majah, al-Imam al-Hakim. Sayyidina Usman ya rawaito hadisin nan, Abu Umama al-Bahili da Abdullah bin Mas'ud. Riwayar Abdullah bin Mas'ud ita ce take Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Akwai hadisin ma Aisha yana Sahihu Muslim da Sunan Abi Dawud. Wato hadisi ne wanda ke ya tabbata abubuwa uku kadai suke halatta zubar da jinin musulmi: daga ridda, sai zina in mutum ya taba aure, sai kuma in mutum ya kashe wani. Sannan waɗannan abubuwa guda uku ɗin akwai ƙa'idoji da malamai suka yi, ƙa'idojin da aka yi ittifaki a kansu. Don haka malamai suke cewa hujja da take sa a zub da jinin musulmi hujja ce ta Alƙur'ani da hadisin manzon Allah da ijma'in fahimtar malaman sunna tun daga zamanin Annabi Muhammad har zuwa yau. Idan ka samu wata matsala wacce babu ittifaki na malaman sunna game da zubar da jinin musulmi, to ka daina, ka bata, ka yi watsi da wannan matsala, shine mafi dacewa. Dalili, saboda matsala ce mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin a kai ga halatta zuban jinin musulmi, ka'ida ne a samu hujja ta ayar Alƙur'ani, sunnar Manzon Allah, daidaituwar fahimtar malaman sunna. Matukar aka samu saɓani, to wannan malamai suna cewa hujjar bata kai a zubar da jinin musulmi a kai ba. Dalili, saboda zubar da jinin musulmi ya samu nassi ƙarara na Allah subhanahu wa ta'ala, maganar Allah cikin Alƙur'ani da hadisai masu yawa, akan cewa abu ne wanda yake da girma a wajen Allah maɗaukaki. Don haka yasa waɗannan abubuwa guda uku ɗin waɗanda suke halatta zubar da jinin musulmi, duk wata mazhaba ta musulunci in ka buɗe littafin ta zaka ga matsalan bayanin a fili yake. Sannan sahabban da suka ruwaito hadisai akan dalilin da kansa a zubar da jinin musulmi, sahabban suna da yawa, littattafan suna da yawa, sahabban manzon Allah suna da yawa. Saboda haka aka samu ittifaki akan dalilai waɗanda sukan sa a zubar da jinin musulmi. Matukar akwai shubuha, to barin wannan al'amari shi yafi dacewa gare ka. Dalilin hadisin Abu Darda'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu zambin, duk wani zunubi, asallahu an yakfirahu, ana fatan Allah zai gafarta mu bawa a kiyama ko da bai roƙe shi ba. Duk wani zunubi illa man mata mushrikan, sai dai kawai mutumin da ya mutu yana shirka da Allah, aw mu'minun qatala mu'minan muta'ammidan, ko mumini da ya kashe wani musulmi da gangan. Kaga laifuka biyu ɗin nan babu ittifaƙin malaman sunna cewa ana gafarta wa mutum a dalilinsu, babu ittifaki, saboda zunuban suna da girma. Kuma hadisin ya inganta, hadisin Abu Darda'i yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 511. Sannan akwai hadisin al-Imam al-Bukhari yana Kitabu Diyati, babu man talaba dami imri'in bi ghairi haqqin, hadisi na 6882, hadisin Abdullah bin Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayanin mutanen da Allah ya fi tsanansu daga cikin mutane baki ɗaya. Mutanen da Allah ya fi tsanansu, Allah ka sa ba ma cikinsu. A ranar tashin kiyama mutane uku ne, in ji manzon Allah. Na ɗaya, mulhidun fil harami, wanda zai niki gari ya bar ƙasansa ya je Makka da nufin ya saba ma Allah.
Ya bar Najeriya ya tafi Makka da nufin ya yi barna, da nufin ya saba ma Allah, da nufin ya yi zina, da nufin ya kai haramun, da nufin ya kai fasadi. Wannan mutumin yana cikin mutane uku da Allah ya fi tsanansu, saboda akwai shi da rashin mutunta addinin Allah, akwai shi da alamar rashin daraja addinin Allah. Kamar izgili yake ma Allah, barin zo ma inda ɗakinka yake in saba maka. Saboda haka Allah ya fi tsanan wannan mutum akan sauran mutane. Na biyu, wa mubtagin fil Islami sunnatal jahiliya, mutumin da zai riƙa neman al'adun arna yana shigo da su cikin musulmai. Duk wanda zai kawo bakuwar al'ada na kafirai cikin musulmai yana daga cikin mutanen da Allah ya fi tsanansu, saboda shi wannan mutumi burinsa, fatansa a samu gurbatan al'ada da kuma ɗabi'u na musulmai. A wayi gari musulmai ba su ƙaunar sunnar Manzon Allah sai sunnoni na jahilai, sunnoni na kafirai. Saboda haka wanda zai ɗauko al'adar kafirai ya shigo da ita cikin musulmai, ya tabbata yana da wato yana da mummunan matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum na uku, manzon Allah ya ce mutallibu dami imri'in bi ghairi haqqin, wanda yake kwana ya tashi tunaninsa, tsarinsa, shirinsa farautan musulmi yake, yana farautan musulmi li yuhri qadamahu, dan ya samu inda yake da sakaci ya zubar da jininsa. Manzon Allah ya ce mutane uku ɗin nan su ne waɗanda Allah ya fi tsanansu a ranar tashin kiyama. Hadisin al-Imam al-Bukhari. Muttalibu dami imri'in, mai neman zubar da jinin musulmi bi gairi haƙƙin, babu kuma haƙƙi. Waɗannan hakkoki guda uku su ake magana akai. Li yuhri qadamu. Akwai hadisin Jundub bin Abdullah al-Bajali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a alla yuhala bainahu wa bainal janna, duk wanda yake son ya shiga aljanna ba a samu shamaki tsakaninsu ba, domin abin da ke maka shamaki, abin da yake wato hana ka isa aljanna, manzon Allah a ce abu guda ɗaya ne, bi mil'i kaffihi min damin ahraqahu, jini. Manzon Allah ya ce cikin tafin hannu na musulmi in ka zubar, to magana ta kare, kai da aljanna kun yi ban kwana. Manzon Allah ya ce wanda zai iya ya yi ƙoƙari har ya bar duniya ba a samu abin da ya shiga tsakaninsa da aljanna ba, to ya dage, in ji Annabi Muhammad. Falyaf'al, ka dage, duk da za a samu ɓacin rai, duk da za a samu tashin hankali na saɓani tsakanin musulmi da musulmi, duk rigimar da za a yi in dai tsakanin musulmai ne, rigimar ta ƙare a harshe. Ku kaita da cacan baki ya tsaya nan, kada a kai ga zubar da jini, in ji Annabi Muhammad. In dai kana son ka isa aljanna, kada a samu garkuwa, shamaki, abin da zai hana ka isa, to kai dage akan wannan. Kuma hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Ahkam, babu man shaqqa shaqqa Allahu alaihi. Musamman al-Imam Bukhari yayi ma wannan hadisin babi, duk wanda ya kuntata to sai Allah ya kuntata masa a ranar tashin kiyama. Babin da al-Imam Bukhari yayi kafin ya kawo hadisin, duk wanda ya kuntata ma wani a duniya, ya takura mar, ya wulaƙanta shi, ya wahal da shi, wallahi bai isa aljanna a cikin sauƙi. Saboda Allah maɗaukaki da ya halicci mutane ya ɗora ma kowa haƙƙi. Daidai muke a wajen Allah, wanda ya fi mu kawai shine wanda ya fi mu kiyaye dokansa. Allah ya sa mu gane. Akwai hadisin Ubada bin Samit wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qatala mu'minan, wanda ya kashe musulmi, fa'atabata bi qatlihi, kuma yake murna ya kashe musulmi, ya kashe musulmi yana murna, ya kwana da farin ciki. Alfarahu wasurur huwa ma'ana i'tabata. Man qatala mu'minan fa'tabata bi qatlihi, manzon Allah ya ce lam yaqbal Allahu minhu sarfan wala adla. Wannan Allah bai karɓan farillar sabare nafila. Duk wanda zai kashe musulmi yayi farin ciki, yayi murna ya kashe musulmi, manzon Allah ya ce wannan Allah subhanahu wa ta'ala bai karɓan farillar sabare nafila. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 2450. Saboda koda ka samu labari sahabban Annabi an samu saɓani a tsakaninsu, wannan saɓani ba su yi shi suna farin ciki ba.
Shi yasa har zuwa ƙarshen sa nadama suke. Duk sa'ilin da za a waye gari kai musulmi za ka kashe ɗan uwa musulmi ka kwana kana murna, to babu shakka halittar wato zuciyarka ta kai wata makura sabanin wacce sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka samu rayuwarsu a kai. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar, manzon Allah yana cewa la yazalul mu'min, mumini baya gushewa fi fushatin min dinihi, a kowace rana yana samun haɓakar addini. Inda kana da imani kullum addinin ka ƙaruwa yake. Manzon Allah ya ce malam yusib daman haraman, in baka zubar da jinin musulmi ba. Da zaran ka zubar da jinin musulmi a kowace rana addinin ka na ƙasa yake har zuwa mutuwarka. Kaga idan mutum ya zubar da jinin musulmi to addininsa baya yake ci, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 6862, da kuma Sunan Abi Dawud. In ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 511. A kowace rana addinin mutum ci baya yake har zuwa mutuwarsa, sai dai idan Allah maɗaukaki ya nufe shi da tuba. Kuma wannan ba abu ne wanda yake gaibi ba, abu ne wanda yake zahiri. Duk wanda zai zubar da jinin musulmi, wallahi aƙidarsa sai ta samu lahani, addininsa sai ya samu lahani. Ko da ɗansa ne sai ya ce baba akwai alamar ka canza. Wallahi dole addinin sai ya ci baya saboda abin da manzon Allah ya faɗa. Wannan hukunci ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ƙa'ida ce. Akwai hadisin Abu Darda'i da Ubada bin Samit wanda suka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce la yazalul mu'min mu'niqan, mumini baya gushewa yana da tsawon wuya, tsawon wuya, ya'ani lahu sawabiqun bil khairi, duk wani aikin alkhairi ana samu ana rige-rige da shi. Zaka samu ana rige-rige da mutum ta wajen aikin alkhairi in dai mutum mumini ne, rayuwarsa haka take. Da zaran an ce ga wani aikin alkhairi zaka ga ya tsunduma ana yi da shi. Amma manzon Allah ya ce malam yusib daman haraman, in bai zubar da jinin musulmi ba. Da zaran ka zubar da jinin musulmi, fa'ida asaba daman haraman, idan ya zubar da jinin musulmi ballaha, sai ya dankare. Wato yanda ka san an ɗora wa dabba kaya, kayan ya dankare ta ba ta iya motsi, to haka rayuwar wanda ya zubar da jinin musulmi take komawa. Duk aikin alkhairi zaka ga ya ci baya, ba a yin sa da shi, in ji Annabi Muhammad. Min al-Ihya, hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7693. Akwai hadisin Ibn Majah, hadisin Uqbatu bin Amir, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mallaki Allah la yushriku bihi shay'an, duk wanda ya haɗu da Allah bai yi shirka da shi da wani abu ba, lam yatanadda bidamin haramin da khalal janna, matuƙar bai mulke hannunsa da jinin haram ba, to zai shiga aljanna in dai musulmi ne. Abubuwa guda biyu na ake la'akari da su. Hadisin shi ma yana da inganci, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2923. A ƙarshe akwai maganar Abdullahi bin Umar wanda ta zo cikin Sahihul Bukhari, yana Kitabu Diyati, hadisi na 6863. Abdullahi bin Umar yana cewa inna min waratatil umuri, daga cikin al'amura masu sarƙaƙiya, in ji Abdullahi bin Umar sahabin manzon Allah, daga cikin al'amura masu sarƙaƙiya allati la makharaja liman auqa'a nafsahu fiha, al'amuran da in ka yadda ka auka ciki to baka da mafita, baka da ƙofar fita, in ji Abdullahi bin Umar sahabi ne. Daga cikin al'amura masu sarƙaƙiya wanda in musulmi ya shiga cikinsu to ba shi da ƙofar fita, Abdullahi bin Umar ya ce safku damil harami bi gairi hillihi, zubar da jinin haramun babu halarci, babu dalili. Da zaran ka zubar da jinin musulmi to Allah subhanahu wa ta'ala da baibayi yake ma rayuwarka domin ya tabbatar da alkawarin da ya yi. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alaina man la yarhamuna. Duk da haka akasarin malaman sunna salafan wa khalafan Galibin malaman sunna tun na farko zuwa na ƙarshe, fahimtar su ita ce annal qatila lahu tauba fi ma bainahu wa bainallahi azza wa jalla. Wanda ya kashe musulmi da gangan, duk da waɗannan dalilai, fahimtar Ahlus sunna ita ce idan mutum ya zubar da jinin musulmi ba wai a halin kuskure ba, domin idan da kuskure ne ba yi da zunubi, da gangan mutum ya zubar da jinin musulmi, to wannan mutum yana da damar tuba tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Duk da wannan tsanantawa da aka samu, akwai tambayar da aka yi ma Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, in ka duba al-Fatawa al-Kubra, mujallad na 3 shafin 407, Majmu'u Fatawa mujalladi na 34 shafin 171, ana masa tambaya an muslimin qatala musliman muta'ammidan bi ghairi haqqin summa taba ba'da zalika fa hal turja lahu tawbatu wa yanju minan nari am la? Musulmi ya zubar da jinin musulmi da gangan kuma babu haƙƙi, babu haƙƙi, amma daga baya Allah ya nufe shi da tuba. Shin akwai tamanin Allah zai karɓi tubansa? Shin akwai yiwuwar wannan mutumin zai tsira daga azabar Allah? Tun daga abubuwan da Allah ya faɗa a suratul Nisa aya ta 93. Wa hal yajibu alaihi diyatun am la? Kuma zai biya diya ko ba zai biya ba? Fa ajaba Shaykhul Islam yake cewa qatilin nafsi bi ghairi haqqin alaihi haqqani. Wanda ya kashe musulmi babu haƙƙi, ko ya kashe wani kafiri babu haƙƙi, to hakkoki guda biyu ne suke kansa. Wato babu dalili mutum ya kashe wani, in ma musulmi ko kafiri. Haqqun lillahi bi kaunihi ta'adda hududallah wanta haka hurumatihi. Akwai hakkin Allah da yake kansa, akwai hakkin Allah saboda me? Saboda ka ƙetare dokan Allah, ka keta abin da Allah ya masa hurumi. Allah yake da iko ya haramta abu. Idan Allah ya haramta abu, shi sai a ce wannan abu yana da hurumi. Saboda me? Kana da damar ka kama akuya ka yanka, ka yanka saniya, ka soke raƙumi, ka yanka kaza. Allah ya baka dama, amma jinin musulmi sai Allah ya ce hurumi ne. So taɓa jinin musulmi baka da iko. So idan aka samu ka shiga wannan hurumi, shine sai a ce ka keta hurumin Allah. Wato in ta haka hurumatillah, ya keta hurumin Allah, ya ƙetare dokar Allah. Shekul Islam ya ce don haka akwai hakkin Allah a kansa, akwai hakkin Allah a kansa. Allah yana da ikon ya sa maka doka domin shi ya halicce ka. Me yasa Allah ya saka dokan nan? Mutane suka tsare wannan doka amma ban da kai. Kaga kenan akwai hukunci tsakaninka da Allah, sai Allah ya maka tambaya. Akwai hurumi na Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake kan bayi, mutane sun tsare wannan hurumi amma ban da kai. Fa hadha zambu yaghfiru Allahu bi tawbati sahiha. Sheikhul Islam ya ce duk zunubin da aka ce ma tsakanin bawa da Allah ne, to wannan Allah yakan gafarta mu bawa. Sharaɗinsa kawai a samu ingantacciyar tuba, magana ta ƙare. Sharaɗinsa kenan. Duk zunubin da zai zama babu hakkin wani tsakaninka ne da Allah, wannan abu ne mai sauƙi. Saboda aya ta 53 ta suratul Zumar, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Wannan aya ta suratul Zumar aya ce da ta haɗe magana wacce ta yiwu ka same ta a wani sashi na Alƙur'ani an dunkule ta. Wannan aya ta warware ta. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi magana ya ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina. Da aka ce bayina, tana yiwuwa ka ce muminai, a'a ba su kadai ba, musulmai, a ba su kadai ba, kafirai, a ba su kadai ba, bayin Allah. Kaga kenan Allah ya game halittunsa gaba ɗaya. Ya ku bayina, idan aka ce bayina, suwa? Alladhina asrafu ala anfusihim, waɗanda suka yi barna ma rayuwansu. Wanda irin barna? Wanda ya zina ya yi barna, wanda ya sata ya yi barna, wanda ya kisa ya yi barna. Don saboda haka kowane irin zunubi ka aikata, ka shiga wannan aya.
Sai Allah ya haɗa su ya ce la taqnatu min rahmatillahi, kar ku yanke tamanin samun rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Lalle Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya, innahu huwal ghafurur rahim. Lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne liman taba, ga wanda ya kyautata tubansa ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka Sheikhul Islam ya ce idan hakkin tsakaninka da Allah ne, wannan shine maganar Allah. Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Idan ana maganar kowane zunubi, ana nufin wanda ke tsakaninka da shi, wanda yake tsakaninka da shi. A suratul Furqan daga aya ta 68 zuwa aya ta 71, Allah maɗaukaki yana yabon bayinsa salihai, ya ce wallazina la yad'una ma'a Allah.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Allah subhanahu wa ta'ala yana yabon bayinsa na ƙwarai waɗanda suke tsare dokokinsa. Yana cewa wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, su ne waɗanda ba sa shirka da Allah. La yad'una ma'allahi ilahan akhar, su bauta ma wani abin bauta tare da Allah. Shi musulmi abin bautansa guda ɗaya ne kawai, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Baya haɗa abubuwan bauta guda biyu, shine abin da Allah yake nufi. La yad'una ma'allahi ilahan akhar, ba sa bautan wani abin bauta su haɗa shi tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana yabon mai wannan siffa, Allah ka samu ɗauka. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, kuma ba sa kisan rai wanda Allah ya haramta kisa. Ba a ce musulmi kawai ba, saboda ba ran musulmi ne kadai Allah ya haramta a zubar ba. Akwai rayuka da dama waɗanda Allah ya haramta ka zubar, ya haramta a kashe. Akwai rayukan mutane waɗanda Allah ya halatta. Yana da kyau mu bambanta. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya koro ayoyin nan a jere a suratul Nisa'i. Ya fara da munafikai irin waɗanda aka yi a zamanin Annabi Muhammad, waɗanda Allah ya halatta a zubar da jininsu, munafikai, ya yi bayaninsu. Su ne waɗanda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun musulunta, sun ki hijira. Allah subhanahu wa ta'ala yana gama magana sai ya kawo maganan kisan kuskure. Kar ma a samu ka taɓa musulmi, ka taɓa jinin musulmi kuskure, in ba ta hanyar kuskure ba. Daga nan sai Allah ya sake tsallakawa sai ya kawo magana mafi girma. Wannan ita ce maganan zubar da jinin musulmi da gangan. Kaga an bi su mataki mataki. Saboda haka akwai rayukan da Allah maɗaukaki ya haramta zubar da su, ya haramta kashe su. Wala yaznu, waɗanda ba sa zina. Wa man yaf'al zalika yalqa asama, wanda ya aikata waɗannan abubuwa yana samun laifi, yana samun laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yudha'af lahu al'azab.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, za a ninninka masa azaba a ranar tashin kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, zai dawwama a cikin wannan azabar Allah, wato a wulakance, yana shan azaba na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da haka sai Allah ya ce illa man taba.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, wanda ya tuba yayi imani ya aikata aikin ƙwarai, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin, waɗannan Allah zai canza laifukansu su zama kyawawan ayyuka. Ba wai Allah zai gafarta maka ba kawai, sai ya ƙirga zunubin da ka masa kuma ya canza mai da su su zama lada. Kuma wannan kaga yana magana ne akan duk laifin da aka ƙirga a baya. Shirka ce, kisan kai ne, zina ne, sai da Allah ya ƙirga su kafin nan ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa man taba
ومن تاب وعمل صالحا
Aiki na ƙwarai, to magana ta kare, ya koma ga Allah kenan, kyakkyawar komawa. Domin dama tuba ita ce komawa ga Allah. Ka gyara aikinka, ka tuba. Idan aka ce wane ya tuba, wane ya zama na ƙwarai. To wanda duk ya tuba kuma bayan ya tuba aka ga yana ayyuka na ƙwarai, sannan duk sa'ilin da ya tuna wannan laifi sai ya ji ransa ya ɓaci. Duk sa'ilin da kake jin in ka tuna wani abin kunya da ka aikata ranka yana ɓaci, to akwai alamar kana da imani. Akwai alamar kana da imani. Idan za ka tuna da ka yi abu mara kyau, duk sa'ilin da tunanin ya zo sai ka ji ranka ya ɓaci, to wannan alama ce ta imani. Kada ka yi fatan rabuwa da irin wannan tunani. Kada ka yi fatan rabuwa da irin wannan tunani. Wannan alama ce na cewar ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala kyakkyawan komawa. Don haka malamai suna kafa hujja da wannan aya da hadisai masu yawa, in ji Shaikhul Islam, kamar misali hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, hadisin mutumin nan da ya kashe mutane 100 ba ɗaya, yana tambayan wanda ya fi ilimi a duniya, fadulla alaihi, aka kai shi ga wani mutum mai yawan ibada, yana yawan ibada ba ilimi gare shi ba. Ya ce masa, na kashe mutane 100 ba ɗaya, fa hal min taubatin, kana ganin akwai hanyar tuba? To shi wannan da yake ibada kawai yake yi, ba ilimi ne gare shi ba, sai ya ce masa, a ba da 99 takunu laka taubatin, kana nufin bayan ka kashe mutum 100 ba ɗaya, wai kuma har kake tunanin Allah ya gafarta maka? Faqatalahu, sai wannan mutumin ya cika 100 da wannan malamin, in ji Annabi Muhammad. Fa kammala bihi mi'atan, aka cika 100 da shi. Shi ma malamin da yake bayi da karatu, bayi da karatu, mai bauta ne kawai, ba ilimi ne da shi ba. Kana malami, mutum ya zo ya ce maka ya kashe mutane 100 ba ɗaya, akwai hanyar tuba ko babu? Ai kai masa ƙarya ko babu, sai ka yi mar ƙarya, domin ƙaryar da za ka yi mar a wurin halal ne. Ka yi mar ƙarya don ka tsira, kana da uzuri. To shi har faɗa ma yake mishi, har faɗa ma yake ma wanda ya kashe mutum 100 ba ɗaya, wai bayan ka kashe mutane 100 ba ɗaya har ma kana tunanin za ka tuba? Ka ji faɗa yake mana. Shi ne ya cika 100 da shi. To amma da yake Allah ya nufe shi da rahama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa makasa masha Allah, ya zauna tsawon wani lokaci, sai kuma nadama ta sake shigansa. Wannan ya gwada maka komai yawan zunubin bawa ba a yanke tamanin shiriya gare shi, ba a yanke tamanin shiriwa gare shi. Wannan yana gwada maka idan kana da wani ɗan uwa wanda ya lalace, kada ya zamanto ka fita ka yanke tamani na shiryuwan wannan ɗan uwan, kuma kar ka gaza, kar ka ƙosa wajen addu'a gare shi, saboda komi yawan zunubin bawa akwai tamanin Allah subhanahu wa ta'ala zai shiryar da shi ya dawo da shi kan hanya. Wannan mutumi bayan ya cika 100 da malami, sai daga baya kuma nadama ta shiga zuciyarsa. Sun masa'ala an a'lami ahlil ardi, waye ya fi ilimi? Aka nuna mara wani malami. Yana zuwa ga wannan, babu shakka wannan malami ne. Sai ya ce masa, wa man yahulu bainaka wa bainat tauba, waye isa ya shiga tsakaninka da tuba? Saboda ba wanda ya isa ya shiga tsakanin bawa da Allah, komi yawan zunubin bawa, komi yawan zunubin bawa, babu mai iya yanke hukunci akan wannan bawa da cewar Allah ba zai gafarta mishi ba. Amma garin nan da muke zaune akwai alamar ba gari ne da zaka iya tuban mai kyau ba, saboda haka ka canza guri. Wannan yasa malamai suke cewa zaman gari yana tasiri ma aƙida, zaman unguwa yana tasiri ma aƙida, abokai suna tasiri ma aƙida. Wajibi ne mu riƙa lissafi a koda yaushe. Idan zama a gari bai sa ka ka shiryu ba, to canza wannan garin shi yafi dacewa gare ka. Idan zama a unguwa ya sa ka lalace, to wannan unguwa ya kamata ka canza ta. Malamin nan ya ce masa, walakin na iti ƙaryata kaza, shawara ta ka bar garin nan, tunda zaman ka a garin nan aka samu har ka kashe mutane 100 ba ɗaya, amma zuciyarka akwai nadama. Kaga yana son tuba da dadewa, amma saboda miyagun abokai bai samu damar tuban ba. Sai ce shawara ta ka bar garin nan ka koma wancan gari, fa inna fiha qauman salihin, wannan gari akwai mutanen ƙwarai. Idan tunda akwai mutanen ƙwarai, wanda ya zauna da mutanen ƙwarai dole zai samu hali irin nasu. Fa'budillaha ma'ahum, Ka bauta ma Allah tare da mutanen wannan gari. Yana tafiya, fa adrakahu al-maut fi tariq. Manzon Allah ya ce sai mutuwa ta same shi yana kan hanya. Wannan yayi babban sa'a, saboda duk mutumin da ya mutu akan hanyar ƙwarai, to Allah yana masa hukunci kamar ya isa ne. Saboda haka mala'iku da za su zo ɗaukar rayuka, mala'iku kuwa ba su san gaibi na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Don haka waɗannan mala'iku dama jira suke, in ya mutu a wannan gari to ɗan wuta, in ya bar garin ya isa can to gashi ya mutu a tsakiyar hanya. Mala'ikun sai suka sauko kashi biyu, ga mala'ikun rahama ga na azaba, ikhtasamat. Zo wannan suna jayayya, sai Allah ya aiko musu wani mala'ikan shi ya musu hukunci. Wannan ya gwada maka hatta mala'iku ana samun sabanin fahimta a tsakaninsu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, haka kuma ya zo cikin hadisin manzon Allah cewa mala'iku sukan samu jayayya su ya su. Saboda me? Saboda bambancin ilimi da yake tsakaninsu. Dama abin da ke sa a samu jayayya shine tazara na ilimi tsakanin mutane ko tsakanin su kansu mala'iku. Fa'amara an yuqasa fa ila ayyil fariqaini kana aqrab ulhiqa bihi. Allah ya turo musu wanda zai musu alƙalanci, shi ma mala'ika. Wannan yana zuwa yayi ba da umarni cewa a gwada tazarar da take tsakanin mutumin nan da kowane gari, a gwada tsakaninsa da garin da ya baro da kuma tsakaninsa da garin da ya dosa. Fawajaduhu aqraba ila alqaryati salihah. Ana gwadawa sai aka samu ya fi kusa da garin da ya nufa. Kaga kenan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi kyakkyawan niyyarsa. Manzon Allah ya ce fa gafara Allahu lahu, sai Allah ya yafe mar. Wannan ya nuna cewa komai yawan zunubin bawa Allah yana iya shiryar da shi, kuma Allah yana iya gafarta masa. Wannan hakki guda kenan, hakki na Allah. Amma akwai hakki na biyu, shine haqqul adamiyyin, hakki na 'yan adam. Fa'alal qatili an yu'tiya awliya al-maqtuli haqqahum. Wajibi ne da ka kashe wani sai ka ba wa masu waɗannan 'yan uwan mamaci waɗanda ka kashe, sai ka ba su hakkinsu. Hakkinsu ɗayan uku ne: yumakkinuhum min al-qisas, ya ba su dama su ɗauki fansa. An-nafsu bin nafsi, in ka kashe rai a kashe ka. Au yusalihuhum bi malin, ko ya sulhu da su akan zai ba su dukiya, wannan shi ake kira diyya. Au yatlubu minhum al-afwa, ko ya nemi su yafe mar. Fa idza fa'ala zalika faqad adda ma alaihi min haqqihim. Idan ya aikata haka to ya fidda hakkin su. Wa zalika min tamami tauba, magana ta kare, tuba ta inganta tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk da haka akwai hakki guda wanda ke ya saura. Wannan hakki shine na wanda aka kashe din. Ya buka lil maqtuli alaihi haqqun yutalibuhu bihi yawm al-qiyamah. Akwai hakki guda kuma da ya rage. Hakkin da ya rage shine na wanda ka kashe, don babu wanda ya isa ya yafe maka, wanda shi yake da damar ya ce na yafe. Yan uwan mamaci suna iya yafe hakkinsu ne wanda suka rasa a dalilin mutuwan dan uwa. Misali, ka kashe wani mutum, mutum yana da mata, yana da 'ya'ya, 'ya'yansa ɗin nan wa zai ci gaba da ciyar da su? Kaga ka cutar da su. Wannan hakkin nasu shine ake nema ka tafi su yafe ma, ko a ɗauki fansa. Amma shi wanda ka kashe ɗin babu wanda ke da iko ya yafe maka hakkinsa sai shi kansa a ranar tashin kiyama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.